Sunanta Nafisa Abdullahi Aminu daga jihar Yobe. To wai amma a ce wannan yarinya duk ƙoƙarin da ta yi, ita an ce an bata jiya kenan nake gani. Abun kunya, gwamnonin arewan ba sa jin kunya. Shugabanninmu na arewa na siyasa ba sa jin kunya. Shugabannin Najeriya ma duka ba sa jin kunya. Malamai ban ji wanda ya fito ya magana ba. A sarakuna ban ji wanda ya fito ya magana ba. Sai aka turo wani, ina ganin ko permanent secretary ne, da babbar rigar shi da ƙube da komai, da wata mata da wani. Ita wannan wadda ta ci gasar magana da harshen Turanci da rubutun harshen Turanci a duk duniya fa, har 'yan Ingila sai da ta kayar. Nafisa Abdullahi Aminu daga Yobe. A wanda suka je gasan nan akwai waɗanda suna daga tsatso na gidan sarautar Ingila, amma ta bige kowa ta zama zakara ta na ɗaya. Amma abin takaici, wai shugaban ƙasa abin da ya ce a bata ₦200,000, dala ɗari da kaman 30. Dala ba 130,000 ba fa, a ji 130, ₦200,000. Ita ba ma wai a faɗa an bata ba, sai da aka yi wani ƙaton irin cek ɗin nan da ake kaman billboard, aka zauna aka yi layi aka nuna ta, an riƙe ta, gashi an bata ₦200,000. Yanzu saboda Allah, mutum yana jiran wani bayani ya ce mutanen nan ba su ɗauki ilimi da muhimmanci ba? Kuma yana jiran wani bayani a ce mushi mutanen nan ba su ɗauki mutanen arewa da mutunci ba? In su ba su ɗauki arewa da mutunci ba, wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan arewa ne, shi ba zai iya mata wannan kyautar ba? Gwamnonin arewa kaf ba za su iya mata wannan kyautar ba? Sanatocin arewa kaf ba za su iya mata wannan kyautar ba? Amma abin takaici, wai ₦200,000 aka bata. Ba a bata lambar girma ko ɗaya ba, ko ta ƙaramar hukuma ba a bata ba, balle ta jiha, balle national honor. Wanda in gaskiya za a bi, ya kamata wannan a bata lambar girman shugaban ƙasa ne ba. Ba ma ta mataimaki ba, na shugaban ƙasa. Domin a ce dai mace ƙarama daga jihar Yobe, wanda shekara kusan 15 ana kai hare-haren ta'addanci, ba zaman lafiya, amma ta zo ta yi na ɗaya a kowane ɓangare ne na ilimi ta a duniya, ya ci a girmama ta. Ya ci a martaba ta. Amma abin takaici, manyan arewa na kallo, sarakan suna kallo, gwamnonin suna kallo, malaman suna kallo, aka ce an ba yarinyar nan ₦200,000. Abun kunya, abin takaici, yau a jaridar Daily Trust ita ne a front page na farko, hotonta ne babba. Bayan kuma Allah maɗaukakin sarki me yace? Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda duk suka yi aiki na ƙwarai kyakkyawa, to ya kamata a ba su kyakkyawan abu, a daɗa musu akan kyakkyawan da suka yi. Haka Allah ya faɗa. Kuma a ƙarshe ma a waccan ta suratul Yunus ko, sai ya ce wala yarhaqu wujuhuhum zillan, haka ne ko? Wala yarhaqu wujuhuhum qatarun wala zilla. Waccan ta suratul Yunus, fuskar su ba za ta ga kaskanci ba ko wulakanci. Kamata ya martaba yarinyar nan. A wannan ta cikin suratul Zumar Allah ya ce lilladina ahsanul husna, lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa aksar, haka ne ko? Wa aksar na wa ardullahi wasi'a. Ya kamata a ce an kyautata mata, ta yi abin ƙwarai ne. Amma me, manyan ba gaskiya suke so ba, ƙananan ba gaskiya suke so ba. Su ƙananan hasada ta yi yawa. Ana ganin dan me za a bata? Yanzu aka ce an bata miliyan 200, babanta ta yi ba mai ƙarfi ba ne, kaga an bashi arziki, su a ganin su shikenan, gwamma a ɗauke ta ba a bakin komi ba.